Idan ka dawo ta ɓangaren abin da ya shafi addini, akwai wata masifa da take tunkaran al'umma. Wannan masifa ita ma guguwa ce da take ɗiban matasa, shine aƙidan 'yan ƙur'aniyun. Ba aƙida ba ce mai kyau ba, saboda ba sai an tsaya an yi ta maganganun wasu abubuwa na hujjoji ba. A duk wanda zai ce maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu su ko an ƙaryata su, annabta yake so ya ƙaryata. Wannan abun ya faru tun muna yara. An yi zamanin wani da ake ce masa ɗan tatsi ne ko mai tatsi ne, da ya zo ya ta kore hadisan annabi. Ai abun da ya tada faɗan a ƙasar, daga baya ya yi da'awan annabta ne. An gane? Yanzu waɗannan su ma abun da suke so su nuna shine babu wata magana da annabi ya yi bayan ƙur'ani. Kuma ƙur'ani da hadisi, yanda baka isa, muna ganewa, yanda a ƙur'ani baka isa ka iya raba ati'ullah wa ati'ur rasul ba. Ana raba su? Ba a raba. Haka ba a raba ƙur'ani da hadisi. Ati'ullah wa ati'ur rasul.